Imani da meye ba? Ya gabata cewa waɗanda suka yi imani da Allah su Allah ya kira, waɗanda suka yi imani da mala'iku na Allah, waɗanda suka yi imani da annabawan Allah, waɗanda suka yi imani da littattafai na Allah, waɗanda suka yi imani da ƙaddara, waɗanda suka yi imani da ranar gobe kiyama, waɗannan su Allah madaukakin sarki ya kira su hakan. Da ya kira su, sai Allah madaukakin sarki ya ba su umarni. Wannan umarnin umarni ne mai girma, shine su yi wa Allah madaukakin sarki ɗa'a. Ya ce: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, ku yi wa Allah madaukakin sarki da'a. Da'a kuma ita ce imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Mutum ya aikata abin da aka ce ya aikata, ya guji abin da aka ce da shi kada ya aikata. Idan mutum ya hakan nan, to ya aikata abin da ake ce masa da'a. Maluma suka ce wannan aya ta shafi addini baki ɗaya, kai ta ma shafi rayuwa baki ɗaya hakan. Kuwa Allah madaukakin sarki da'a game da ayyukan zuciya da ya ba ku umarni. Misali ayyukan zuciya, imani da Allah. Misalin ayyukan zuciya, dogaro ga Allah madaukakin sarki. Misalin ayyukan zuciya, ƙaunar Allah madaukakin sarki. A misalin ayyukan zuciya, jin tsoron Allah madaukakin sarki. Fala takhafuni wa khafuni wa Allah, fala takhafuni wa khafuni wa Allah madaukakin sarki da'a cikin ire-iren waɗannan ayyuka. Kuwa Allah madaukakin sarki da'a game da ayyukan ku na bauta na ibada, game da sallah kuwa Allah da'a, game da azumi kuwa Allah da'a, game da zakka kuwa Allah madaukakin sarki da'a, game da aikin hajji ku masa da'a, game da karatun Alƙur'ani mai girma. Ayoyi da dama Allah madaukakin sarki ya ba da umarni cewa a dinga karatun Alƙur'ani mai girma a kullum. Faqra'u ma tayassara min alquran, ya ce kuma ma tayassara minhu haka. Kuwa Allah har ga wannan game da karatun Alƙur'ani da tsokaci game da Alƙur'ani da aiki ma da Alƙur'ani mai girma, kuwa Allah da'a. Kuma sada'a game da yin addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma sada'a game da istighfari, neman gafara da tuba zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala. Kuma sada'a game da yin salati wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Haka nan kuwa Allah madaukakin sarki da'a game da abin da ya shafi gabanku, abin da ya ce ku kalla ku kalla, abin da ya ce kada ku kalla da idanuwanku ku kame, ku kame kada ku kalla. Yin haka da'a ne wa Allah madaukakin sarki. Kuma sa da'a game da kunnuwanku, abin da ya ce ku saurara ku ji hakan nan, to ku ba da lokaci ku ji wannan. Abin da ya ce a toshe kunnuwa kada a saurare shi, a yi wa Allah madaukakin sarki da'a game da wannan. Abin da ya ce ka dinga faɗi kana furtawa, to mutum ya yi wannan, kamar faɗin Allah ya ce: wa qulu lin nasi husna, ku dinga gaya wa mutane magana mai kyau, magana mai daɗi, ba kuna gaya wa mutane magana bakar magana ko mummunar magana. Kuma sai Allah madaukakin kuma sada'a game da abin da ya ce ku ci, game da abin da ya ce ku sha, kuma sada'a game da cin ku, game da shan ku, kuma sada'a game da abin da za ku yi da hannayenku, game da abin da kuke yi ko za ku yi da farji naku, game da abin da kuke yi da sawayenku. Da Allah madaukakin sarki ta shafi rayuwa baki ɗaya haka, rayuwar mutum baki ɗaya. Kuwa Allah madaukakin sarki ɗaya abin da ya shafi zamantakewa ta cikin gida, akwai abin da Allah ce ka wa babanka, to ka dinga yi domin Allah ya ce ka yi. Akwai abin da Allah ce kada ka wa baba, kada ka yi masa domin Allah madaukakin sarki ya ce kada ka yi. Abin da Allah ce a wa mahaifiya, a yi wa Allah da'a game da wannan. Abin da Allah ce a yi wa ƴaƴaye, ka yi wa Allah madaukakin sarki da'a game da wannan.
Abin da ya ce kada a yi wa ƴaƴaye, to kada ka yi musu. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Wannan misali, kada ku kashe ƴaƴayenku domin jin tsoron talauci. Umarni ne na Allah. Saboda haka lalle ne a wa Allah madaukakin sarki biyayya hatta game da wannan. A yi wa Allah madaukakin sarki biyayya hatta game da dangi. Allah cewa wa ati dhal qurba haqqahu, danginka ka ba su haƙoƙinsu. Wa ibn sabil, ka bai wa dangi haƙƙinsa. Haƙƙinsa shine kyautata masa, ka kyautata masa da harshe, ka kyautata masa in ta kama da sawaye, a kai masa ziyara da wato ainihin sauransu, da ma aljihu hakan nan in ta kama haka. A yi wa Allah madaukakin sarki da'a game da abin da ya shafi rayuwa ta zamantakewa da maƙota da mutanen gari da waɗanda suke musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Duk akwai umarni na Allah madaukakin sarki a kanmu game da yadda za a zauna da kowa da kowa, da wanda yake musulmi da wanda yake ba musulmi. Mun karanta ayoyi da dama na Alƙur'ani ya gaya mana yadda ma za mu zauna da waɗanda ba musulman ba, me za mu yi musu, menene ba za a kyautata musu in ba sa yaƙar addinin Allah madaukakin sarki, a kada a tilasta musu yin shiga addinin Allah madaukakin sarki, kada a zagi ababen da suke bautatawa. Duk waɗannan umarni ne na Allah madaukakin sarki. Saboda haka nan wajibi ne a yi wa Allah madaukakin sarki da'a cikin abin da ya ba da umarni game da shi, hatta a zamantakewa namu, zamanmu cikin gari, zaman cikin gari, kai zaman duniyar ma baki ɗaya haka. Mai wa Allah madaukakin sarki da'a game da neman dukiyarmu. A wajen neman dukiya, abin da Allah ce ya yadda ka yi, akwai abin da Allah ce ka yi, akwai abin da Allah ce mene kada ka aikata. To kada mutum ya yadda ya zama mai yi wa Allah madaukakin sarki tauran kai, ya zama lallai mai yi wa Allah madaukakin sarki da'a haka. Ko babu yadda za a yi ka wa Allah madaukakin sarki da'a, ka kuma yi masa da'a nan domin sa shi Allah madaukakin sarki, a ce ka taɓe, ka yi asara, wannan ba zai taɓa faruwa. Hakan nan ma bugu da ƙari, ai wa Allah madaukakin sarki da'a hatta game da shugabanni. Abin da ya ce a yi da shugabanni a musu, abin da ya ce kada a musu, alal misali, to kada ba a yi musu haka. Shi yasa maluma suka kalli wannan aya suka ce wannan aya ta shafi addini gabaki ɗaya, kuma ta shafi rayuwa ma gabaki ɗaya. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Sannan Allah madaukakin sarki ya mana umarni shine cewa ayiwa manzo sallallahu alaihi wasallama da'a. Allah ya bayyana mana cikin wasu ayoyi cewa wanda yi wa Allah madaukakin sarki da'a, faqad faza fawzan azima, ya rabauta, ya samu rabo, rabo mai girman gaske idan kai wa Allah madaukakin sarki da'a. Saboda haka wajen yi wa Allah da'a, mu gane cewa dole ne mutum ya dage, ya tsaya tsayin daka, kada mutum ya yadda wani abu ya hana shi wa Allah madaukakin sarki da'a. Ko da ƙananan abu ne, wani lokaci daga cikin abubuwan da ke hana mutum yi wa Allah da'a akwai son zuciya, ba gaira ba dalili, sai mutum ya biye wa son zuciyarsa ya ƙi yin abin da Allah ya ce a yi. Wani lokaci akwai son wasu mutanen, saboda yana son wani, yana jin nauyin wani, saboda haka ne sai ma ya gwammace ya saba wa Allah madaukakin sarki akan ya saba wa wani. To kada mutum ya yarda da wani. Wani lokaci jin tsoron wasu yakan iya sa mutum ya saba wa umarni na Allah madaukakin sarki. Shi ma a nan mutum ya mai da hankali, ya zama ya fi jin tsoron Allah madaukakin sarki akan halittu na Allah madaukakin sarki. Ai Fir'auna, lokacin da aka aika masa da Annabi Musa alaihi salam, ya haɗa masa matsafa na ƙasarsa suka kara da Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salam rinjaye akan waɗannan matsafa. Suka ce, "Amanna bi rabbi Musa wa Harun."
Suka ce mun yi imani da ubangijin Annabi Musa alaihi salam, mun yi imani da ubangijin Harun alaihi salam, amanna bi rabbi Musa wa Harun. Suka ce sun yi imani. Take Fir'auna ce amantum lahu, ya ce kun yi imani da shi gabanin ni din da ba ku izini? Ya ce da su la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum. Ya ce zan yanke hannayenku da sawayenku a saɓe. In aka cire hannun dama sai a cire hannu na hagu, saboda wannan imani da su. Kaga ai akwai tsoro ko babu tsoro? Amma wannan tsoron bai hana su yi wa Allah madaukakin sarki biyayya. Cewa suke da Fir'auna faqdi ma anta qad, innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Suka ce ka zartar da duk abin da kake son ka zartar, duk abin da za ka zartar ba zai shiga wannan duniyar ba. Saboda haka tsoron Fir'auna bai hana su yi wa Allah madaukakin sarki ba. Tsoron Fir'auna bai hana su yi wa Allah madaukakin sarki ba. Hakan nan Annabi Ibrahim alaihi salam, babansa ba yadda bai yi da shi sai ya daura shi kan bautar gumaka. Amma Annabi Ibrahim alaihi salam yadda ya yi riko gam-gam da da'a da biyayya wa Allah madaukakin sarki. Ya sanyi ma yana kiran babansa zuwa ga bautar Allah madaukakin sarki da gujewa bautar gumaka. Haka a ƙarshe ma hakoransa ake daga gidan ma, baban nasa ya sallame shi, amma duk da hakan nan bai saba umarni na Allah madaukakin sarki. Wajibi ne mutum ya gane cewa da'ar Allah madaukakin sarki tana sama da da'ar kowa. Ya kamata tsoron wani ya kai mutum ga wato ainihin saɓawa Allah madaukakin sarki ba, ko san wani ya kai mutum ga saɓawa Allah madaukakin sarki. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Allah mai sarki ce ka ce da su, idan ma'ana ku iyayenku suka fi soyuwa a gare ku akan umarnin Allah, ko ƴaƴayenku suka fi soyuwa, ko danginku suka fi soyuwa a gare ku, ko matekun ku suka fi soyuwa a gare ku, ko ikhwanukum ko ƴan uwanku suka fi soyuwa a gare ku, ko matayenku suka fi soyuwa a gare ku, ko danginku suka fi soyuwa a gare ku akan Allah madaukakin sarki da manzansa da kuma yin jihadi domin Allah madaukakin sarki. To Allah madaukakin sarki ce a ƙarshe fa tarabbasu hatta ya'ti. Ko kasuwancin ku ko gidajen ku suka fi soyuwa, kuka biye musu, kuka saba wa Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ce fa tarabbasu, ku sauraro, ku yi sauraro. Wajibi ne mu gane yadda yi wa Allah madaukakin sarki da'a yake, mu gane matsayinsa. Duk abin in ya zama na dole ne, umarnin Allah wajibi ne, to ba a fa wasa da wannan umarni. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Babu biyayya ga wani abin halitta idan ya yi umarni da a aikata wani abin da yake sabawa umarni ne na Allah madaukakin sarki, ba za a masa biyayya ba. Haka ne, ba za a masa. Wannan shine game da da'a wa Allah madaukakin sarki. Abu na gaba, Allah madaukakin sarki ya ce wa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Allah ce ku yi wa man Allah madaukakin sarki da'a, ku kuma yi wa manzo sallallahu alaihi wa sallam da'a. Ayi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam da'a. Abinda Allah ya ce, abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, to aikata. Abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari, to a bar wannan abin. Wannan shine da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Nan idan muka duba za mu ga Allah ya ce a wa Allah da'a.
Ai da sai mu ce shi kenan ko? To amma Allah madaukakin sarki ce awa manzo sallallahu alaihi wasallam da. Shin umarnin da Allah ke bayarwa ya sha bamban ne da na manzo sallallahu alaihi wasallam? Umarnin da Allah ke bayarwa daban ne da na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Umarnin da Allah ke bayarwa ɗaya ne da umarnin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shi yakan bayyana wa mutane, ya ce ga yadda ake yi, ga yadda za ku yi, ga abin da za ku yi ku samu dacewa da umarnin Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah cikin aya ya ce man yuti'ir rasula,
فقد أطاع الله.
Allah ya ce duk wanda ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a, to haƙiƙa ya yi wa Allah madaukakin sarki da'a. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan bayyana wa mutane ne abin da Allah madaukakin sarki ya sauka, abin da Allah madaukakin sarki ya masa wahayi da shi hakan nan. To manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya fayyace wa mutane, manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana wa mutane. Wani lokaci umarnin Allah madaukakin sarki yakan zo a dunkule, yana buƙatar a warware shi, sai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warware shi. Misali umarnin Allah aqimis salat, aqimus salat, ku tsai da sallah, a dunkule yake hakan nan. Raka'a nawa za a yi, ƙarfe nawa za a yi wannan sallar, lokacin da za a yi, inda za a yi sallah alal misali, sharuɗan sallar da rukunan sallah da yadda ake yi, wannan duk bayanan ba su zo cikin Alƙur'ani mai girma. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana lokacin da za a yi sallah, ya bayyana mana rakokin sallah, ya bayyana mana karatun sallah, ya bayyana mana yadda za a yi ruku'i a sallah, ya bayyana mana bacin ruku'i ga abin da za a yi, ya bayyana mana yadda za mu yi sujjada, ya bayyana mana sallar baki. Saboda haka ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni nake yin sallah haka. Manzo sallallahu alaihi wasallam nasa bayani ya bayyana. Hakan nan a ba da zakka umarni ne a dunkule cikin Alqur'ani mai girma. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyace mana, ya bayyana mana shi. Hakan nan a yi aikin hajji, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam nasa shi ne daɗin bayani. Daɗin bayanin nan kuma Allah sai da ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam bai magana daga san zuciyarsa kawai, in yayi magana to wahayi ne daga gurin Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce a yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam da a masa da a masa biyayya haka. Wajibi ne mutum ya zama yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da. Kuma Allah ya gaya mana ƙarara, ya ce wa in tuti'uhu, ya ce idan kuka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a za ku sami shiriya. Kaga kenan mutum ya ce shi sam babu ruwansa da karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, babu shakka mutumin nan yana kan hatsari mai girman gaske. Haka nan Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa ati'u Allah wa ati'u rasula la'allakum turhamun. Kuwa Allah madaukakin sarki da'a, kuwa manzo sallallahu alaihi wasallam da'a domin ku samu rahama. Wanda ya ce shi ba zai yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam da'a ba, to babu shakka wannan mutumin zai rasa rahamar Allah madaukakin sarki keɓantacciya haka. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma cewa in kuna son Allah, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce da su idan dai da gaske ne kuna ƙaunar Allah, ku bi ni, ku ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah. In kuka haka Allah zai so ku, kuma zai gafarta muku zunubanku. To ina kuma ga waɗanda suke cewa sam babu ruwansu da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi? Wannan babu shakka suna kan hatsari mai girman gaske haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisin sai ce kullu ummati yadkhuluna al-jannata, ya ce illa man aba. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah?
Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Yace duk wanda ya min biyayya zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba to ya ki shiga aljanna. To irin wannan ayoyin, wannan ayar ati'u Allah wa ati'u Rasul, tana ba da amsa ga waɗanda suka bayyana suke cewa su babu ruwansu da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam haka. Kuma lokaci sai ka ji ana kamar jingina su da Alƙur'ani. Maluma suka ce a gaskiyar zance babu waɗanda suka jahilci Alƙur'ani mai girma kamar waɗannan mutane. Hakan nan kuma a gaskiyar zance babu waɗanda suke yaƙi da Alƙur'ani mai girma kamar waɗannan mutanen hakan nan. Hakan nan alal misali waɗannan mutanen, mana babu waɗanda suke ƙin karantarwar Alƙur'ani mai girma a gaskiyar zance kamar waɗannan mutanen haka. Saboda haka suna da ake cewa kamar ƙur'aniyun, malama suka ce wannan ba daidai ba. A kira su da ƙalaƙatan su, a kira su da ‘'yan tatsinan su hakan nan da dai sauransu haka. Domin da za ka duba Alƙur'ani mai girma da kyau, akwai ayoyi daban-daban da Allah mai sarki ya nuna mana cewa lallai ne mu dinga karɓa daga manzo sallallahu alaihi wasallam ko mu zama masu bin manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa wa ma atakum rasula wa ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba ku da daga umarni ku karɓa, wa ma nahakum, duk kuma abin da ya hane ku ga barin sa, fantahu anhu, ku bashi haka. Wannan ya nuna mana cewa lallai ne za a karɓa daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Allah mai sarki cikin wata ayar yana cewa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kuna da kyakkyawan abin koyi cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasana, amma ba liman kana yarju Allah, ga wanda yake fatan ya samu rahama, ya samu alkhairi, ya samu albarka daga gurin Allah madaukakin sarki, wal yawmal akhir, wanda yake fatan ya samu alkhairi ranar gobe kiyama, ya samu nasara, ya samu kuɓuta, ya samu tsira. Abin koyinsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ma ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Haka nan Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Alqur'ani mai girma, ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar da zikir, shine Alqur'ani, ambato zuwa gare ka, kamar yadda ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce mun saukar da Alqur'ani mai girma zuwa gare ka litubayyana lin-nasi, domin ka bayyana wa mutane ma nuzila ilayhim, abin da aka sauka zuwa gare su. Daga cikin ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya bayyana. Malama suka ce ya bayyana da harshensa, ya bayyana ma a aikace, ya bayyana da abin da ya tabbatar da mutane a kansa. Ya ma ce a cikin hadisinsa sallu kama ra'aytumuni usalli. Ma'ana ya bayyana, ya ce da su khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam shi aka saukar da Alqur'ani gare shi, kuma shi Allah madaukakin sarki ya daura wa nauyin ya yi wa al'umma, ya bayyana wa al'umma Alqur'ani mai kyau. Wasu maluman suka ce duk abin da ya wajaba a san shi cikin Alqur'ani mai girma, manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi. Aka ce ta yaya? Suka ce ya bayyana da maganganunsa, ya bayyana da ayyukansa, ya bayyana da abin da ya ga mutane suna yi ya tabbatar da su, bai hane su ba, bai kwane su ba. To Allah mutum sarki ya gaya mana cewa aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bayani. Shi yasa ire-iren waɗannan mutane sai ka ga suna ta bilin bituwa akan matsaloli haka, domin sun sau hanya, sun sau wato ainihin layi haka. Hakan nan cikin Alƙur'ani mai girma, aya da muka karanta, Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kubini. Wace in dai kuna san Allah, to ku ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zai nuna muku hanya, zai bayyana muku hanya, zai bayyana muku abin da Allah yake so, sai ku aikata, ya bayyana muku abin da Allah bai so, sai ku nisanci wannan abin hakan. Har ila yau, daga cikin ayoyi na Alƙur'ani mai girma, akwai ayoyin da suka tabbatar da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam daga cikin ayyukansa shine mene? Karantar da Alƙur'ani mai girma. Yace: rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba, wa yu'allimuhum alkitaba. Allah ya ce wal hikmata. Daga ciki yu'allimuhum, yana karanta da su ga Qur'anin, amma duk da haka Allah ya ce yana karantarwa shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau, daga cikin abin da ke nuna cewa lallai ne a yi roƙo da tabarkin manzo sallallahu alaihi wasallam da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, shine abin da Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma, cewa ya baiwa manzo sallallahu alaihi wasallam littafi da kuma al-hikma, yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata. Maluma suka ce al-hikma shine wahayi wanda yake sabanin wanda yake ba Alƙur'ani mai girma ba. Wannan duk dalilai ne da suke nuna cewa lallai ne, wajibi ne musulmi ya zambe riko da tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wajibi ne akan musulmi ya gane hakan nan. Allah mai sarki ya saukar da ayoyi a cikin Alƙur'ani, ya nuna cewa lallai ne a karɓi hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zartar. Yace: fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Har sai in sun hukuntar da kai, sun sa ka ka zama kai ne mai yi musu hukunci, fi ma shajara bainahum, ay fi ma ikhtalata bainahum min al-huquq, sai ka zama kai ke yi musu hukunci. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sa'annan ba za su samu wani kunci a cikin zukatansu a dalilin hukuncin da ka zartar ba, wa yusallimu taslima, su kuma sallama wa Allah madaukakin sarki sallamawa na gaske haka. Waɗannan duk suna tabbatar mana da cewa kuskure ne mutum ya zauna a gefe ya ce shi sam ba ruwansa da na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuskure mai girma. Kuma Allah madaukakin sarki har ila yau a cikin wata ayar ma cikin ayoyi na Alƙur'ani mai girma ya ambata mana cewa idan aka samu matsala, farudduhu ila Allah wa rasul, ce ku maida shi zuwa ga Allah madaukakin sarki, ku maida zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan ayoyi masu cewa a maida zuwa ga Allah suna nuna cewa lallai ne a karɓi hukuncin manzo sallallahu alaihi wasallam da umarni na manzo sallallahu alaihi wasallam, a kuma yi masa biyayya, a yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam da'a haka. Har ila yau akwai ayoyi na Alƙur'ani mai girma waɗanda a cikinsu Allah mai sarki ya yi gargaɗi, ya ce: falyahdari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Waɗanda suke sabawa karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam su shiga taitayinsu da hankalinsu, kada wata fitina, wani bala'i ya shafe su, ko azaba mai tsanani mai raɗaɗi ya shafe su, su waɗannan mutane. Fitina, wasu malaman sun fassara ma fitina ma'ana shirka, kada saba masa kaɗan da kaɗan ya kai su zuwa ga yin shirka da Allah madaukakin sarki. Wajibi ne mu gane cewa tilas ne, dole ne akan musulmi ya zama mai yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam da'a. Yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, akwai ayyuka wanda yi masa da'a cikin su wajibi ne domin na dole. Akwai kuma ayyuka wanda ya ce a yi amma bai ce dole ba, sunna suke haka, sunna suke haka.
Akwai ma wasu ayyukan da manzo sallallahu alaihi wasallam yi yayi, sahabbansa suka ga yana yi, suka ma bi shi akan wannan, domin Allah madaukakin sarki ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." Ku bi ni, Allah madaukakin sarki zai so ku haka. Wajibi ne musulmi ya zama mai riko da sunna, mai da'a wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kada mutum ya yadda a dilmiyar da shi, a kai shi a baro shi. Kada mutum ya yadda a raba shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ya yadda a raba shi da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna wani lokaci da waɗanda suke ƙoƙarin sai sun raba mu da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam suka yawaita hakan. Wannan tasa dabarar daban, wannan ma ya fito da tasa dabarar hakan nan. Dukkaninsu sun haɗa kan manufa guda, shi ne cewa sai an raba al'ummar musulmai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan abu ne mai hatsarin gaske, abu ne mai hatsarin gaske. Saboda haka mutum kada ya yadda da irin wannan, domin in mutum ya yadda aka kai shi aka baro shi, ranar gobe kiyama ya sani cewa ba shi da hujja. Mun yi wannan karatun sau da yawa a nan. Wasu za su tashi ranar gobe kiyama suna kuka, suna nadama. Saboda mene? Saboda sun bar tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam, sun yi riƙo da wani tafarki haka. Har ila yau cikin wannan ayar Allah madaukakin sarki yana cewa: "Ati'u Allah wa ati'u Rasul", ya ce "wa ulil amri", wa ulil amri. Sai Allah bai bashi haka kawai, bai ce wa ulil amri kawai, ya ce wa ulil amri minkum, da shugabanni, jagorori daga cikin ku. Waɗannan Allah madaukakin sarki ya ɗaura muku yi musu da'a haka. Allah ya wajabta a yi wa shugabanni da'a. Maluma nan sun yi bayani game da su waye ulil amr. Abdullahi dan Abbas ya ce maluma waɗanda suke da sani game da addini, waɗanda suke ɗaura mutane akan tafarki na Allah madaukakin sarki. An rawaito daga Abi Hurairah, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce ulil amr su ne al'umara, sarakuna da ainihin shugabanni hakan. To ala kulli hal, maganganun maluma dangane da su wane ne ulil amr yana nuna cewa su ne maluma da kuma ainihin shugabanni, da sarakuna ne da wasu shugabanni, sauran shugabannin da kuma maluma, waɗannan su ne ulil amr. Ana musu da'a ne idan suka yi umarni da abin da bai saba wa karantarwar Allah madaukakin sarki ba, idan suka yi umarni da abin da bai saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq." Da za su kawo wani abu haram su ce sai an yi, to babu da'a a gare su, babu da'a akan mutum wa waɗannan shugabannin haka. Amma da za su yi umarni da abin da yake kyakkyawa, a tsaida da sallah, a ba da zakka, a yi abu kaza, a yi abu kaza wanda bai ci karo da dokoki na Allah madaukakin sarki ba, za a yi musu da'a, za a yi musu da'a cikin wannan haka. Sannan kuma har ila yau cikin ayar maluma sun bayyana mana cewa akwai ishara zuwa ga cewa lallai ne al'umma ya zama suna da shugaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi nasa ya bayyana cewa idan mutane uku suka fita tafiya, alal misali mutum uku suka fita tafiya, to falyu'ammiru ahadahum, su sanya ɗaya daga cikinsu ya zama shine shugaba, shine jagora nasu haka. Yana da kyau ya zama akwai shugabanni, kuma shugabannin nan suna da haƙƙi akan mutane, kuma mutane ma suna da haƙƙi akan waɗannan shugabannin. Haƙƙin shugabanni akan mutane shine su saurare su, ma'ana in shugaba zai yi magana a saurare shi, a kuma masa ɗa'a cikin abin da bai yi karo da karantarwar Allah madaukakin sarki ba, a masa da'a game da wani. Sannan suna da haƙƙin a girmama su, a nuna musu ladabi, har ila yau ma a dinga yi musu addu'a. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Khairu umara'ikum", mafi alkhairin jagororinku su ne waɗanda tad'una lahum wa yad'una lakum, Kuna musu addu'o'i na alkhairi, su ma suna muku addu'o'i na alkhairi. Mafi sharrin su kuwa su ne waɗanda tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna tsine musu, su ma suna tsine muku haka. To cikin wannan akwai ishara zuwa ga cewa akwai suna da haƙƙi na a dinga yi musu addu'o'i, ana roƙa musu Allah madaukakin sarki ya shirye da su, Allah madaukakin sarki ya datar da su zuwa ga abin da zai amfani mutane bayan Allah da ma abin da zai kawo gyara a cikin ƙasa. Duk wannan yana daga cikin abin da har ila yau daga cikin abin da ke kan mutane dangane da shugabanni, wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Duk wanda Allah ya bashi ko shugabanci akan ku, ku zama masu yi masa nasiha, kuna nufinsa da alkhairi. Ba burin ku da fatan ku shine a tarwatse ba hakan nan ba, ba burin ku da fatan ku shine a kawo a rarraba tsakankanin mutane ba. Kamar yadda Allah bin sarki ya gaya mana cewa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum, ya ce wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Yace la tanaza'u, kada ku yi jayayya, fatafshalu, sai ku wato ainihin faɗi, wa tadhhabu rihukum, sai ƙarfin ku ya tafi. Allah ce wasbiru, yi haƙuri. Haƙuri shine ka doge, ka daure, ka ci gaba da bin tafarkin Allah madaukakin sarki. Wannan shine ainihin ma'anar haƙuri da Allah madaukakin sarki ya umarni da shi. In ka duba kuma za a ga kusan kowa yana haƙuri, mai aikin banza ma yana haƙuri, ko bai haƙuri? Wani sai kaga sai tsakar dare zai tashi fita inda zai aikin banza. Ya haƙura da baccinsa ko bai haƙura da shi ba? To amma ainihin haƙuri shine ka doge akan aikin Allah madaukakin sarki, sai kuma ka bar raki, ka bar yawan complain, ka bar ɗaukan baƙin ciki, ka bar ɗaukan wato damuwa hakan nan, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya nuna mana ishara zuwa ga waɗannan cikin Alƙur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ya ce wasbiru inna Allah ma'as sabirina, ku yi haƙuri. Domin lokaci mutum ana iya ganin wasu abubuwa tattare da shugabanci hakan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda, ya ce innakum satalqawna atharatan, za ku ga fifiko bacin bana na, a fifita wasu akan ku hakan. Suka ce me za mu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce fasbiru hatta talqawni ala al-hawd. Ya ce ku yi haƙuri har ku iske ni a tafki hakan. Har ila yau ya gaya musu, ya ce za ku samu wasu jagorori shugabanni, ta'rifuna minhum wa tunkirun, za su yi mai kyau, za su yi mara kyau. Suka ce shin ba za mu fatattake su da takuba namu ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ma aqamu fikum as-salah. Je kada ku yi matuƙar suna sallah, suna tsaye da salloli haka. To ala kulli hal, shugabanni ma mutane na da haƙoƙi a kansu, haƙoƙin su riƙe amanar al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yastad'ihi Allahu ra'iyatan thumma lam yuhitha bi nasihatin illa lam yadkhul aljanna. Babu wani bawa da Allah madaukakin sarki zai ba shi shugabanci da jagoranci na mutane, sa'annan bai gangame su ya kewaye su da nasiha ba, ya tsaya tsayin daka wajen tsara addininsu, ya tsaya tsayin daka wajen tsara rayukansu, ya tsaya tsayin daka wajen tsara lafiyarsu, ya tsaya tsayin daka da gaske wajen tsara mutuncinsu, ya yi da gaske wajen tsara iliminsu da tunaninsu, ya yi da gaske wajen tsara dukiyoyinsu. In bai yi wannan ba, face ranar gobe kiyama ba zai shiga aljanna ba a farkon farawa. To wannan yana nuna mana irin haƙƙi mai girma da yake kan shugabanni na mutane. Har ila yau daga ciki nema musu ma sauƙi. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, ya ce Allahumma man wali, ya Allah, duk wanda ya jibinci wani al'amari na wannan al'umma, fa shaqqa alaihim, sai ya tsananta musu, ma'ana tsananta ta gangan, bai nema musu sauƙi ba. Akwai yanayi da ake iya shiga ba yadda za a yi sai an wahala misali, amma idan akwai yadda za a yi ba sai an wahala ba, shi ya ce ya gwammaci a wahala. To irin wannan shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a, ya ce fashquq alaihi. Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihim. Ya Allah, wanda ya jibinci wani al'amari na wannan al'ummar tawa sai da gangan ya gallaza musu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a hakan nan shi ma. To Allah min sarki ya kare mu.
Shugabanni suna da nasu haƙoƙin, daga ciki Allah ya ambata mana a nan akwai kuma muhimmanci na ya zama na cewa akwai shugabanni. Allah ce ati'u Allah wa ati'u Rasul, ya ce wa ulil amri minkum. A nan magana ne ulil amri minkum. In za ku saka ulil amr, to lalle ulil amri ya kasance daga suwa? Ya su kasance daga suwa ya kasance minkum, daga cikin ku ulil amr za su kasance. Wannan wato ainihin magana ce mai girma. Shi yasa daga cikin sharaɗin ulil amr ya zama yana daga cikin mu haka, bai zama yana daga cikin waɗanda ba su ɗin ba, ya zama waɗanda yake ba su wasu haka. Kuma duk lokacin da kai ka lura da wannan, kai aiki da wannan ayar, duk inda kai aiki domin Allah daidai da umarnin Allah, ya kamata ka kwanta ka huta, ka san cewa ladanka ya tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ba za ka tsaya kana nadama. Misali, an yi lokaci da aka zo ga zaɓe, aka ce za a yi musulmi da musulmi, babu wani laifi cikin wannan hakan. Bacin Allah yana cewa ulil amri minkum wa ulil amri minkum, jagorori daga cikin ku hakan. Sai dai babban abin ko babu wani abin nadama. In ka yi domin Allah, ladanka ya tabbata. In ka yi ne da ba domin Allah ba, to wannan wani abu ne daban. Amma kai ka yi domin Allah, gaba ga Allah ka fita, Allah madaukakin sarki ba zai kama ka ba. Ka bi umarni na Allah madaukakin sarki, ya rage wa shi shugaban, ya bi umarnin Allah ko bai bi umarnin Allah ba, da gaske ya zo ko da yaudara ya zo, wannan kai Allah madaukakin sarki ba zai kama ka da wannan ba. Amma zai kama ka ne kana ji kana gani, ga nasa mai masa sujjada, ka je ka ɗauko mai bautar gunki ka ce shi kake so, alal misali haka. Ga nasa mai sansa, mai san annabinsa, mai san littafinsa, ka je ka ɗauko wanda yake wa sujjada ga wani abu cross ko wani abu makamancin hakan nan, ko yake wani bauta daban hakan nan. To babu shakka irin wannan Allah mai ɗaukakin sarki zai kama mutum da wannan laifin. Amma abin da muka yi, mun yi ba umarnin Allah madaukakin sarki, mun yi abin da yake daidai, ya rage innamal a'malu binniyat. Wanda ya domin Allah ladansa ya tabbata, wanda ya ba domin Allah ba to shi kenan. Wa innama likulli imri'in ma nawa, wa innama likulli imri'in ma. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ya ce abubuwa uku, ma'ana idan kai domin, in kai abu domin Allah, to bai kamata ka samu wani kunci ba, domin kai ka fita haka. Saboda haka babu wanda magana a ce wai an yi ta nadama saboda kaza da kaza, a mun yi daidai. Shi dai in yayi ha'inci, in yayi daidai, yana Allah madaukakin sarki lamarinsa yana gawa, yana ga Allah madaukakin sarki haka. To Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya game da wani abu, duk abin da kuka yi jayayya game da shi, da yake ɗabi'a ta ɗan adam ana iya samun jayayya, saboda fahimtar wannan na iya zama daban, wannan ma fahimtarsa ta zam daban, gwargwadon yanayin tashi na mutum hakan nan. Waɗanda da suka tashi cikin sahabbai, za ka ga irin ƙarfin imaninsu da tunaninsu ya bambanta da waɗanda suka karɓi musulunci daga Farisa, daga sauran gurare hakan. Wannan za ga akwai wani abu da falsafa tattare da su, da kai suka karɓi musulunci suka shigo da waɗannan ababa, suka bai wa maluma aiki, ana ta ƙoƙarin a tace a tace hakan. To saboda haka za a samu jayayya. Amma Allah madaukakin sarki sai ya ba mu mafita, ya ce duk inda kuka samu jayayya, farudduhu ila Allah, ku dawo da shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Dawo da shi zuwa ga Allah shine zuwa ga Alƙur'ani mai girma a duba. Mun sami yan ƙalaƙato, mu ce mu dawo zuwa ga Alƙur'ani mai girma. Wa ma atakum rasul fakhudhuhu qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa ya aiko ma da manzo sallallahu alaihi wasallam domin ya karanta. To saboda haka sai a dawo zuwa ga wannan. Waɗanda suka fito suna magana a wani hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ba sa ba da wato ainihin ilimi, alal misali hakan nan hadisi ahad, su ma hakan nan muna iya kiran su mu dawo zuwa ga littafin Allah madaukakin sarki. Annabi Musa alaihi salam, mutum 100 ne suka gaya masa ya gudu daga ƙasar Misra, Ya yi ƙaura ana shirya masa makirci, ko mutum ɗaya ne? Mutum nawa? Mutum ɗaya ne ya gaya masa, ya ce innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Ya fita ko bai fita ba? Ya gaskata shi ko bai gaskata shi ba? Me wannan ke nuna? Za a iya gaskata mutumi guda ko ba za a iya ba? Sai mu dawo zuwa ga littafin Allah. Wannan sai ya zama ya mun samu kariya daga waɗanda suke son su raba mu da manzo sallallahu alaihi wasallam, suke son a dinga wa hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam wani irin ruku haka. Bacin hidima da aka yi wa hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hidimar da ba a yi wa zancen wani ɗan adam, hidimar da ba a taɓa ma yin irin ta haka. Da mutane da ce ba san wani abu sanadi ba, in ka ce wani ya ce abi ka ce ya wa ya gaya maka, wani ne, ina kuka haɗu, ya aka yi hakan nan, ba su ma san da cewa a haɗa riwayoyi ba. Ma'ana almaluman hadisi, Allah ya saka musu da alkhairi. Wato in ka kai karatu gurin malami, in suka ɗauko hadisin ka, sai sun bibiyi abokan karatunka suna da wannan hadisin ko ba su da shi. In suka gama suna da shi, kai naka ya ɗan yi bambara kwai hakan nan, shi yana faɗin sunansa, me ake ce masa? Ashar. Mana mun auna naka riwayar da na ƴan uwanka almajirai da kuka yi karatun wannan hadisin wurin malami guda, mun ga naka ya ɗan fita ba daban. Yana da sunansa. Kowane irin matsala aka sa, kowane irin yanayi na hadisi yana da sunansa. Maluma wato ainihin sun yi bincike game da shi haka. Saboda haka bai yiwa dan wani kawai baya son mu yi riko da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa abin sakwa-sakwa ne haka. Dole ne mu zama masu riko da karantarwar Allah a manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma mu riƙe shi da gaske haka, musamman ma kamar abin da ya zo ga Bukhari da Muslim ga Muwatta na Imam Malik al misali. Wasu maluman suna cewa khabarul wahid idza ihtaffat bihi al-qara'in afada al-yaqin, cewa khabar, labari da mutumi guda, hadisi da mutumi guda ɗaya zai kawo, in dai akwai wasu alamu na ƙarfi kewaye da shi, to yana ba da tabbas. Suka ce misali, kai ne ka san a layanku akwai wata jatima, wata dattijo, wata tsohuwa ta tsufa sosai. Kai kana dawowa gida sai ka ga an yi cincirundo, an taru ƙofar gidan, sai ka ga makara, an taho da makara wurin gidan, ga jama'a sun taru. Ka tambayi wani mutumi guda me ya faru, ya ce wance ta mutu. Dan Allah za ka yi kokonto? Za a samu kokonto? Mutum nawa suka gaya maka? Ka yadda ko baka yadda ba? Kuma sai a zo kan na Annabi sallallahu alaihi wasallam a ajiye maganganu. Wannan maganar da muka karanta nassi ne na maluma, amma za a ajiye shi, ba za a kawo al'umma ba, sai a ba abin da zai kawo fitina hakan nan. Bacin tuntuni maluma sun warware shi haka. To wannan abu ne da yake wajibi ne musulmi ya gane, duk inda aka samu saɓani ana mai da shi ne ga littafin Allah madaukakin sarki, ana kuma mai da shi ne ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya aiki ɗaiɗaikun mutane ko bai aika ba? Ya aiki Mu'azu ɗan Jabal zuwa ƙasar Yaman. Ya aiki Mu'azu ɗan Jabal zuwa ƙasar Yaman. Da mutum ɗaya bai isa ba, da manzo sallallahu alaihi wasallam ba zai aiki mutumi guda biyu. Ya aike su da tauhidi, ya aike su da wato hukunce hukunce. Ya ce falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi an yuwahhidu Allah. Abu na farko da zaka kira su zuwa gare shi shine su kadaita Allah madaukakin sarki. Fa inhum ajabuka, idan suka amsa maka, fa'alimhum anna Allah iftarada alaihim khamsa salawatin fil yawmi wal layla. Sai ka sanar da su, ka koya musu cewa Allah madaukakin sarki ya wajabta musu salloli biyar a dare da yini. Fa inhum ajabuka, idan suka karɓi wannan, fa'alimhum anna Allah iftarada alaihim zakatan fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. In suka karɓi wannan, ka gaya musu cewa Allah ya wajabta muku zakka cikin dukiyoyinku, za a karɓa daga mawadatanku a maida shi ga mabukatanku haka. Mutum ɗaya manzo sallallahu alaihi wasallam.
Amma sun zo wasu da suka kawo wani tunani ciki, to kuma sai a bar ainihin maganganu na wasu daga cikin manyan maluma da ke saɓanin wancan, sai a yayata wata magana haka. Mu dai mun riƙe Allah ce farudduhu ila Allah wa rasul. Mun ga inda Allah ya gaya mana cewa Annabi Musa mutum ɗaya ne ya gaya masa kuma ya karɓa ya yadda. Kai annabin ma sallallahu alaihi wasallam, alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakeel. Maluman tafsiri suka ce alladhina qala lahum an-nas, mutum ɗaya ne ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kafiran nan da suka halarci yaƙin Uhudu, bacin sun juya sun soma tafiya, sun tsaya ga hanya, sai suka ce to me muka yi? Ai ba mu kashe shi ba, ba mu karar da shi ba, mu dawo. Suna shawarwarin dawowa, shine wani ya gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, gaya ma musulmai cewa innan nasa qad jama'u lakum, sun sake wato ainihin haɗuwa, suna nufin su dawo su karar da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya fita yaƙin Uhud tare da mu ya fito shi, shi ma aka fita. Mutum nawa suka gaya manzo sallallahu alaihi wasallam wannan? Mutum ɗaya. Saboda haka na farudduhu ila Allahi wa rasul. Allah mai suke ce zalika khairun lakum, wannan shine mafi alkhairi a gare ku akan jayayya.
Kuntum tu'minuna billahi.
Allah mai sarki ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In dai kun yi imani da Allah, gaskiya kuke so, kun yi imani da ranar ƙarshe, za ku koma, za ku game da Allah, za ku tsaya gaba ga Allah madaukakin sarki, to ku maida shi zuwa ga littafin Allah, ku maida shi zuwa ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan za ka samu waraka ciki ko babu waraka? Akwai waraka cikin dukkan wata matsala. Duk wata bid'a da wani ya kawo aka auna da littafin Allah da sunnar ma'aiki, sai an samu mafita. Duk wata jayayya aka daura aka auna da littafin Allah da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, sai an samu mafita, sai dai kawai a bisan zuciya. Allah mutum sai ke ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun lakum, wa cananka shine Dhalika khairu wa ahsanu ta'wila, shine mafi alkhairi a gare ku, shi ya fiye muku alkhairi akan ku ci gaba da jayayya, akan ci gaba da wannan tanazu'in nan, domin tanazu'i sai ya kawo matsaloli, sai ya kawo gaba, ko bai kawo gaba?
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Kaga wannan musulmi, wannan musulmi, amma ana gaba saboda wannan tanazu'i. Kaga wannan musulmi, wannan musulmi, amma ana musayan kalmomi marasa daɗi, ana zage-zage, kai har ma ya kai ga doke-doke. Allah ya kiyaye mu, lokaci ya kai ma ga mene? Ga kashe-kashe haka. To Allah ya ce rudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun, shine mafi alkhairi, shine mafi alkhairi, wa ahsan ta'wila, mafi kyawun makoma, shine mafi kyawun makoma. Ko gaba ga Allah mutum sarki zaka fita kuma za ku samu kyakkyawan makoma. Kawo ka musulmai su haɗe hakan nan, musulmai su tsaya sun fahimci abin da Allah madaukakin sarki yake so, sun kuma gane abin da Allah madaukakin sarki ya saukar musu, abin da Allah madaukakin sarki ya aiko da manzo sallallahu alaihi wasallama da shi haka. Allah madaukakin sarki ya dace da mu baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure cikinsa, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Akwai shugaba na kwamiti zai yi mana jawabi kaɗan kafin mu cika da addu'a insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. A muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci mai albarka. Allah ya tabbatar da mu cikin wanda za a rabauta cikin wannan wata. Akwai Malam Mustapha wanda ya taɓa riƙe karatun nan kwana guda bai ji daɗi ba. In kun lura baya bullowa, Allah ya ba shi lafiya. Akwai Alhaji Sunusi ɗan Yamma, shi ma ya ce a sa shi addu'a da Allah bai ji daɗi ba. A yan uwa, in kun lura, tun da aka fara wannan karatu ba mu ce muku ƙala ba, kuma ba mu ce ba. Mun samu wani bawan Allah da ya taimaka idan aka kasa abin da za a kashe a wannan tafsiri kashi uku, ya ɗauki kashi ɗaya yana taimakawa. Kullum da ruwan da ake sha shi Alhaji Bashiru Rashid shi ne ya kawo nashi kasa ya ba mu 10,000. Akwai Yahaya, shi ma da ya gani lallai cewa akwai ana kashe kuɗi a wannan wuri, haka kawai shi ma fito da nashi ya bayar. Amma bayan su ba wanda yake ƙara, to muna tunatar da ku gobe insha Allah ku yi ƙoƙari ku cika wannan kashi na ƙarshe din. Ga Sheikh Alaramma nan wanda Allah ya azurta mu da shi daga Nijar yake, ko kuma ce kan iyaka na Nijar aka turo mana shi nan.
Masha Allah. Daga birnin Kebbi ne ko?
Bakin boda dab da dab, taku kaɗan ne kawai ya shigo mana nan. Ya zo da motarsa, ya zo da iyalansa, ga shi na a zaune a nan.
Masha Allah.
Kai ya ma juya ma har tafsirin yake yi yanzu. Ga yara nan ba yara guda ba, ya ce yara guda na ce yarai. Ga shi nan a zaune. To lalle mun tabbatar cewa wannan majalisi wannan shekarar akwai abubuwa da ake buƙata daga gare ku. Ba mu da inda za mu je ba, kar ku ga muna matsa muku. Ba mu da gwamna, ba mu da deputy gwamna, ba kwamishina, dan majalisar guda ɗaya mun barar. Kun san akwai zubarwa akwai bararwa, mu mun barar da namu ne. Ba mu da kowa sai ku, ya sa muka riƙe yan kasuwa kawai. Ku ne bayan Allah da ku muke zaune nan, duk abin da ake yi da taimakawa. Kun ga yan siyasun da ma ba ma zuwa gunsu, in sun so su zo alhamdulillah, in ba zo ba shikenan. Ku yan kasuwan nan ku ne tun tale-tale da ku ake fama tun zamanin Shehu Ibrahim ba mai shinkafa, Allah ya gafarta masa. Ku ɗin ne da ku ake duk abin da ya faru a wannan masallaci, wannan taro sisin naku da shi muke gadara. Saboda haka ba za mu sake ku ba, mun riƙe ku daram. In sun zo wala ba sun ba zo ba shikenan, tunda muna nan tare da ku. Mun kai wajen wata 2 muna magana kan kafin ɗin nan. To sai yanzu Allah ya so cikin ikonsa ya kawo ba Allah, mutane uku ne suka zo suka auna wannan wuri, amma ina fi so mutane. To sai Allah kawai shi daga ƙarshe ya saka mana wannan kafin. Ba kuma wannan wuri ba ne ma, wurare sun kai uku ko huɗu wanda ke samu su a masallatai. Lalle yana buƙatar addu'a. Alhaji Muhammadu wannan ba Allah saka masa. Saboda haka suna buƙatar addu'o'in ku. In kun sa su a addu'a, in Allah ya so addu'ar ku sai ya ba da abin da aka ba shi, shi ma ya ba ku. To saboda haka amma yanzu ba ku da kokon a ciki, tunda nashi ne kawai, kuma ku yi ƙoƙari ku sa naku. So mun ba ku yau, watakila wani ya fito da jallabiya ba ko goma a ciki. So gobe in Allah ya kai mu, dama muna yin 10 ga wata, mu yi 20 ga wata, mu yi ƙarshe. To ko dai ma mu ce ku ba, amma gobe ku yi ƙoƙari ku sa naku jari. Da fatan Ubangiji Allah ya ba mu iko, wanda suke wannan hidima a wannan masallaci, don Allah mu sa su addu'a a zakar ɗinmu na dare. Na ji malam ya fara musu ma addu'a, zai ci gaba da musu addu'a. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin malam ya mana addu'a, akwai ɗan jawo hankali da Allah da muke so mu ba mutane. Na farko za mu ba mutane haƙuri dangane da kun ga sabon kafet da aka sa. Saboda martaba wannan littafi da muke kai, in kun je yawancin majalisi za ku samu mutane ba a kujera suke zama ba, dan a ƙasa suke zama, Ƙur'ani na sama ana karanta shi. Don haka muna so mu ɗau wannan salo mu ma, ya yawancin mutane mu yi haƙuri, za mu dinga zama a ƙasa yanzu. Masu karanta Ƙur'ani kawai da fassara mana su za su dinga zama a kujera. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai masu dala yadda ake raba ruwa ana sha, musamman masu amfani da pure water. Don Allah a dinga hankali, kar a dinga shan ruwan ana rage kaɗan ana ajewa a kafet ɗin, saboda idan yana shiga yana taruwa a cikin foam ɗin da aka sa a ƙasa, sai ya haifar da masallacin ya dinga wari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان الملك القدوس. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، أهل الثناء والمجد، وكلنا لك عبد. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تتقبل أعمالنا، أن تتقبل صيامنا وقيامنا، وأن تتقبل تلاوتنا لكتابك العظيم، وتتقبل مدارستنا لكتابك العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين وبكرمك يا أكرم الأكرمين.
اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا محبا إلا أكرمته، ولا عدوا إلا كفيتنا شره، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين وبكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تبارك حضورنا هذا. اللهم بارك حضورنا هذا. اللهم اقض حوائجنا واغفر زلاتنا واشف مرضانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين وبكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم من أرادنا بسوء أو أراد أحبابنا بسوء فأشغله بنفسه، واصرف عنا كيده واجعل كيده في تضليل، وأرسل عليه حجارة من سجيل واجعله كعصف مأكول. اللهم بدل صحته مرضا، وعزه ذلا، وغناه فقرا، وأمنه خوفا، وسلمه حربا، وقوته ضعفا، وأعوانه أعداء. اللهم وتبره تتبيرا. يا قوي يا عزيز يا شديد يا متين يا حي يا قيوم يا ربنا يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وبكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم يسر أمور كل من ساهم في هذا المسجد، كل من قدم خيرا، كل من قدم شيئا، اللهم بارك له في صحته وفي ماله وزد في إيمانه برحمتك يا أرحم الراحمين وبكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم بارك في جمعنا هذا وفي حضورنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.